Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Wata budurwa da aka naɗa sarauta ta bayyana wa duniya cewa ita yanzu ba za ta iya sa siket ba ko ta zo kusa da namiji saboda sarautarta. Amma kafin kawo muku cikakken rahoton tare da cikakken bidiyon yadda ta yi bayani dalla-dalla, idan yau ne farkon kasancewa ku da wannan tasha ta mai albarka, sai ku yi haƙuri dan Allah da annabi ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin haka shine zai ba ku damar samun sababbin labaranmu da zarar mun ɗora.
Tí bá ń jáde, mi ò gbọdọ̀ ṣí orí mi sí.
Wata kyakkyawar matashiya 'yar Najeriya ta je dandalin TikTok don faɗa wa mutane abubuwan da aka hana ta yi bisa al'ada bayan da aka ba ta kambun sarauta. A cewarta, a kullum ana tsammanin ganin ta cikin shiga irin ta maza domin ana mata kallon namiji a al'adance. Mutane sun sha mamaki bayan sun ji cewa sarauniyar ba za ta yi soyayya ba saboda matsayin nata.
Mi ò gbọdọ̀ kúnlẹ̀ kí anybody, kò séèyàn.
Wata kyakkyawar budurwa mai suna Kwal Marijan, wacce ta zama sarauniya, ta wallafa wani bidiyo don sanar da mutane abubuwan da aka haramta mata yin su. Ta bayyana cewa tun bayan da ta hau wannan kambu na sarauta, ba ta sanya kyawawan tufafin nata na mata. A cewarta, an haramta mata sanya su a al'adance.
Tó jẹun bàbá ń bá rí ẹ̀, mi ò gbọdọ̀ súnmọ́.
Abubuwan da al'ada ya haramta wa sarauniyar. A bidiyon da ta wallafa, an gano ta cikin kyakkyawar shiga irin ta gidan sarauta, yayin da hannayenta da wuyanta ke ɗauke da duwatsun ado irin na saraki.
So mi ò gbọdọ̀ súnmọ́ ọkùnrin. Ẹ rí pé àwọn ìwọ̀ yìí, gbogbo ẹ̀ pátápátá ó lágbára.
Mafi girma daga cikin abubuwan da aka haramta mata yi shine kusantar namiji, saboda al'ada na yi mata kallon namiji ce ita ma. Haka zalika an haramta mata cin abinci a waje kowane iri ne.
Gbogbo ẹ̀ mo ṣe tán, ẹ̀ṣẹ̀ wá ń sọ fún mi.
To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar like. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri dan Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.